Sannan ita kuskure, mai ake nufi da kuskure? Shine iradatu shay'in wa husuli an gairihi min gairi qasdi zalika. Shine wani abu da kai nufi ya faru ba tare da wani abu ya faru da kai ba tare da niyya ba. Kun gane? Shine ake kira kuskure. Ba abin da kai da niyyan kan da gangan kai shi sai ka zo ka ce ai kuskure ne, ai haƙuri an samu kuskure ne. A'a, abin da kai shi ya faɗo bagatatan, kamar misali, kamar yadda gaya muku, mutum ya je buge ma wani wa, kaga ai abu ne wanda ya faɗo maka bagatatan, amma duk da haka wancan sai ka biya. To amma a haƙƙin Allah fa, shi wannan an yafe maka. Yanzu kamar misali kuskure a haƙƙin Allah, wanda za mu kawo? Kamar wani irin misali za mu kawo don ya fito mana da abin kuskure a haƙƙin Allah? Shikenan, sai ka shigo masallaci, ka ɗauka ka yi alwala, ashe baka yi ba. Kai ka zo kai sallar isha, sai da ka idar, a ashe ban yi alwala ba da yi sallar isha da wannan kuskure ne ko ba kuskure ba? To an yafe maka, sai ka je ka yi alwalan, ka zo ka yi wa, domin yin sallah babu alwala laifi ne. Amma tun da kuskure ne ka yi tare da haɗi da wa mantuwa, to an ɗauke maka, ba za a rubuta maka wannan laifin na shigowa da kai sallah babu alwala ba. Kun gane? Wannan shine abin da ake magana, shine abin da zai faru da ba tare da nufinka ba. Shi kuma wani nisyanu zuhulu an shay'in, shine mantuwa, wato wani abu ya kubuce maka ko ka manta. Kana zaune kawai sai ka tuna ashe baka yi sallar isha ba, sai bayan kwana biyu, ashe shekaran jiya sallar isha, shekaran jiya ashe ban yi ba. Kaga kin yin sallan laifi ne koko? Laifi ne. To amma me yasa ba za a rubuta maka zunubi ba? Saboda ka manta ne, ka manta ne. Saboda da ka sani za ka yi shi. To amma tun da yanzu ya faɗo maka, sai aka ce to kuma ka rama shi daidai wannan lokacin. Amma da da gangar ne haka kawai ka ƙi yin sallar isha, sai can ka ce oh, sallar isha dai ban yi shi ba, kuma ka sani ban yi ba, bari dai in tashi, amma bari sai na gama wanki, bari dai in tashi, bari sai na gama kaza. To wannan kuma zunubi ne, ba kuskure ba ne, ba kuma mantuwa ba ne, da gangar ne. Za a rubuta maka zunubi akan wannan. Shine abin da ake nufi da kuskure. Kuskure da kuma mantuwa, mutum ya mance yayi abu kaza. Sannan me? Da kuma mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta mutum ya aikata shi, shi ma Allah ba zai rubuta maka zunubi ba. Kana azumi aka zo aka tilasta ka ka sha ruwa, sai ka sha. In baka sha ba za mu kashe ka. Za ka sha ko ba za ka sha ba? Za ka sha. Amma kuma kana da laifi a wajen Allah? Ba ka da shi. Aka zo aka tilasta maka sai ka zagi Allah, in baka zaga ba za a kashe ka. Ya halatta ka zaga ko bai halatta ba? A ce ba dai Allah ne kuke yi da shi, annabi Muhammadu kuke yi, to sai ka zagi annabi Muhammadu. In baka zaga ba sai mun kai ka lahira. Ya halatta ka zaga ko bai halatta ba? Eh, me dalilin ka?
Saboda akwai lokacin da sahabi aka fara tilasta shi imani da imanin ya annabi.
Eh, yawwa, shine Allah ya kawo aya na illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wani sahabi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an tare shi a hanya. Ammar, ina sunan shi kenan ko? Ammar ne, ina ga kama Ammar ne. Ammar, ina ga Ammar bin Yasir. An tare shi a hanya, sai suka ce sai ya zagi manzo Allah sannan za su bashi ya wuce, in bai zage shi ba za su kashe shi. To shi kuma sai ya zagi wa? Sai ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo garin Madina, zuciyar shi bata natsu ba da abin da ya aikata. Mutane suna ai Ammar ya yi ridda, ya zagi annabi. Ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce me ya faru Ammar, me ya same ka? Sai ce kafirai ne suka tare ni suka ce sai na zage ka. Ya ce sai kai yaya? Sai ce sai na zage ka. Sai ce da ka zage ni me ka ji a ranka? Ya ce ya Rasulullah, cike da ƙaunarka da soyayyanka. Annabi ya ce ka kyauta, gobe ma idan suka sake cewa ka zage ni ka zaga, ba abin da zai faru da kai. Da haka shine illa man ukriha wa qalbuhu mi. Sannan shi tilasti yana kala kala biyu ne. Akwai tilasti ta haƙiƙi, akwai ikrahi ta haƙiƙi, akwai mujazi. Akwai ikrahi ta haƙiƙi, akwai ta ma'ana, akwai ta ikrahu wanda take na tilasti ne ta ma'ana, akwai kuma tilasti ta haƙiƙa, kamar mutum ya ɗauko bindiga ya dora maka ya ce sai ka yi kaza, in baka yi ba zan kashe ka. Amma kuma akwai inda kuma ba za a ɗauki wannan ba. Misali, Yanzu misali, yanzu idan kaman kai komanda, ai kana aikin soja, sai oganka ya ce ka kashe wani, kuma ka san bai da laifi. Ka sani bai da laifi. Kawai dai saboda dai ya cimma burinsu ya yi maka ya yi komanda na kashe wani. Tilasta ya ce kuma ba kashe shi ba zan ɗora ma alhashi a tashi aka an kashe ka. Za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Ya tilasta maka sai in kuma ba ka kashe shi ba shi zai wa? Za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Kaga wani bai ake kira ne? Tsaka bai wuya ko? Gaba kura baya wa? Gaba kura baya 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 siyaki. Eh, ga shi kwamandan naka ya daga bullet. Ko ka harbe shi ko ni in harbe ka. In kai ne za ka harbe shi ko kuma za ka sake kawai kai dai kawai gwara harbe ka. Kai wadda fa jaraba da wuya mutane su ci ta. Kuma yana faɗowa a gidan soja. To ana malamai suka ce bai halatta ka kashe shi ba sai dai in kai a kashe ka, saboda rai bai fi rai ba. Ko kun gane? Rai bai fi rai ba. Idan ka kashe shi ka san ba laifi aka sa ka kashe shi, ka yi laifi kuma za ka gamu da Allah. Amma gara kai a kashe ka ya zama hakkin nawa na wuyansu. Shi ne kawai abin da malamai suka. Amma wannan babin ta kisan kai babu tilasti a kisan kai. Ba a yadda a tilasta ka akan abin da ya shafi kisan kai ba, ka kuma karɓi tilascin me ba zai yi ba. Kun fahimta? Sannan akwai tilasci wacce take kamar na ga muku na hakika, wanda ita ce na hakika kama a ɗauko makami za a kashe ka. Akwai kuma tilasci ta ma'ana, kamar mulkin mallaka da ake yi ma mutane ta ma'ana ta cikin a ilmance, ma'ana bai zama directly ba, ya zama indirect. Kun gane ai? Ma'ana tilasta ka aka yi amma ba directly ba, wa indirect ne. Shine kamar yadda muke ciki a Najeriya. Za ga ne wasu abubuwa a Najeriya za ga bai yiwuwa, kamar tilasta ma ake muke bin wasu dokokin indirectly. Ko kun fahimta? Amma ba a zo an ɗora maka bindiga an ce sai ka bi wannan dokar ba haka ba, amma dai indirectly kuna cikin tilasci ne. To shine wannan ikrahi din wanda take ta ma'ana kenan. Shi ma ya kakkasu, duka hukuncin su ɗaya ne. To wannan hadisi kaga ya sake fitan mana da komai da yake nuna rahamaniya ta al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake nuna mana mu mun samu rabo sannan mun samu gata a wajen Allah. Shine hatta bacci aka ce in kana yi hukunci baya hawa kanka sai kawa sai ka tashi. Yanzu akwai wanda yana cikin bacci zai kundamawa, zai kunduma ashir, amma kuma bai san yayi ba. Za a rubuta mishi zunubi? Ba za a rubuta ba, saboda daga nan alƙalami ya sauke, ya mutu ne. Alƙalami aka ce alƙalami yana sauka daga kan mutane nawa? Daga kan mutane uku. Ma'ana ba a rubuta musu abu in sun yi. Mahaukaci baya ciki. Mahaukaci da abin da ya yi babu zunubi, da abin da ya yi babu lada, babu zunubi, tunda baya cikin wa, baya cikin hayacinsa. Da kuma ɗan ƙaramin yaro, sannan kuma da wa, da kuma mai bacci. Mai bacci din abin da yi cikin bacci babu zunubi a kai. Eh, ko kisa yayi? Eh, yana gila ka sai akwai irin masu mugun baccin nan suna mafarki ga sunan suna damba da wasu. A sha ka wuka a gefen shi kawai sai ya zaro ta kawai sai ya daba mana kusa da shi, ce na kashe shi. Kuma da gasken kuma gashi ya kashe shi. Shi bai san kuma ma ya yi ba, yana can yana bacci ne, ya ɗauka a can cikin bacci ne yake ta wani abu. Ashe ya ta biyo shi ma ya shiga. Ya za ka ce bai shiga ba? Na ka ce a'a. Ana iya samun haka ko ba a iya samu? Za a iya samun haka. Ko in ya kunduma ashar baya ciki. Yaro ƙarami shi ma haka. Amma yaro ƙarami in ya kisan kai ba, tunda an ce alƙalami ya sauke daga kan shikenan ba hukuncin da za mu shi. Tunda an ce babu alƙalami akan yaro ƙarami, yaro ƙarami da bai balaga ba sai ya kisan kai, shi ma ba hukunci akan shi. A wajen Allah babu hukunci, amma a wajen kotu akwai wa, sai a hukunta iyayensa. Kun gane? Iyayen nasa za a hukunta su, za su biya diyan wanda yaron yawa ya kashe.
Wato akwai abubuwan da za a ga in an kawo shi mutlak sai ka ɗauka kaman gaba ɗaya ne. Akwai abin da dole za a shigo da shi ciki a ce kaza da kaza ne. Wannan shine abin da jama'a ya kamata su fahimta. Sai mahaukaci shi ma haka, sai mai bacci. Mai bacci idan ana sallah har aka yi sallah bai sani ba, in ya tashi annabi ya ce rama lokacin da ya tashi. Tunda annabi shi ma ya taɓa yin bacci, shi da sahabbansa suka yi bacci har aka yi sallah asuba, har sai da rana ya fara taɓa kawunansu sannan suka tashi. Kaga annabi shi ma ya makara kenan, sannan suka tashi. Kaga yanzu da wannan zamanin da aka liman ya makara, aka ka fito da menene,